Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 28. Tambayar da ya yi wa kansa kenan da bayi da amsa. Mota ya shiga ya wuce cike da tunani barkatai. Jabir ya je Algeria bisa ga wani samina da aka tura shi daga gurin aiki. Satinsa 2 kenan a garin, kuma wata ɗaya zai yi ya koma ƙasar mu Najeriya. Azra suna zuwa gida ta shiga ba mu Ummi labarin gidan mahaifinta Mu'allim. Arif ne ya shigo ya zauna gefen Ummi, ya soma gaya mata irin wulakancin da Azra ta yi wa Musulun. Ummi ta ɓata rai sosai. Azra, bani son wulaƙanta ɗan uwanki domin baki da kamar su. In bani raye su ne za ki kama, tun da har yau ba mu san dangin Abi ba. Don haka a hirɗinki kuma ni tuni na yi wa Musulun alƙawarin bashi aurenki. Azra ta fashe da kuka. Ummu na, bana son sa. Musulun bai da hali mai kyau. Abi ya ce yana son in aure kamilin mutum mai ilimin addini. Ummi, bai kamata kina gaya mana zancen Abi bai da kowa ba. Babu kyau, wannan sirrin ku ne. Kuma a ganina Abi yana da mu ne danginsa. Mari Ummi ta sauke mata a kuncinta wanda ya daidai da shigowar Abi tare da yin sallama. Azra ta miƙe ta bar falon da gudu tana kuka. Abi ransa ya matuƙar ɓaci domin duk ya ji hirarsu. Ya rasa me yasa duk lokacin da suka samu saɓani sai Samira ta gaya wa yaransa magana akan bai da dangi. Arif ya je da gudu ya rungume shi tare da karɓar jakar hannunsa. Ummi ta tashi ta nufi ɗaki ba tare da ta ce uffan ba. Abba ya murmushin ƙarfin hali sai ya nufi wurin Azra. Ya same ta zaune bakin gado tana kuka mara sauti. Abi ya zauna gefenta ya shiga bata kalamai masu daɗi har sai ta sako ta yi shiru. Abi, su waye danginka? Azra ta jefo masa tambayar da zai bai yi zato ba. Najeriya, Kaduna. Fadila sai bayan sallar magrib ta farka. Da ƙyar ta iya tashi ta zauna ta shiga kallon ɗakin, babu komai a ciki sai tarkace. Ba ta da halin yin magana, sun rufe mata baki. Hawaye ne mai zafi ya sauko mata saboda tsamin da jikinta yake mata. Tana buƙatar ta watsa ruwa amma babu hali. Haka ta ci gaba da zama a takure tana zare ido. Sai bayan sallar isha'i Nura ya samu zuwa gidan. Ya sa musu Gamzaki zaune a falo suna kallon Nura. Nura ya umarce su da su fito da Fadila. Suka fito da ita suka zube a tsakiyar falon. Duk da Fadila tana cike da tsoro, bata yarda ta nuna ba. Sai murmushin ƙarfin hali ta shiga yi. Nura ya isa gabanta, ya durƙusa yana ya sa hannu, ya cire mata filastar ɗin da suke rufe mata baki. Ya ce cikin zare ido, "Ina kika kai Imran? Ina su Baba Habu? Waye sanar miki da ni ne na kashe shi? In kina son ki rayu ki bani amsoshin tambayata. In kuma kin zaɓi mutuwa, to ba zan kashe ki ba, amma sai na nakasa rayuwarki yanda ba za ki more ba." Niyo da ke bakinta ta tattaro ta tofa masa. "Nura, ni bana tsoron mara tsoron Allah. Wallahi ba zan taɓa jin tsoron ka ba. Ina daidai da iskancinka. Domin ina da Allah. Kuma ka sani ina tare da Imran, tare muka kwana a hotel. Tun lokacin mutuwarsa na san ku ne kuka kashe shi, kai da Fadila. Alhamdulillah, Imran bai mutu ba kamar yadda kuke so. Allah ya bar shi da rai domin ya nuna muku ikonsa cewar mutuwa a hannunsa take. Kuma da Imran yana nan zuwa gare ku, sai ya far muku tamkar mayunwacin zaki, zai gama da ku." Wani wawan mari Nura ya sakar mata ya naushe ta a baki. Nan take bakinta ya fashe ya shiga fidda jini. Maimakon ta yi kuka sai ta ƙirƙice da dariya. Nura Bello ya zaro ya shiga dukanta ta ko'ina. Kwarai tana jin zafin dukan wanda ya sa ta fidda hawaye, sai da ya karar da sauran ƙarfinsa kana ya tsaya yana haki. Fadila ta saki wani dariyar tana hawaye. "Nura, duk dukan da zaka min zuciyarka kake duka, domin har ka mutu ba za ka samu abin da kake so ba. Imran ba zai mata ba sai kwanansa ya ƙare. Ko da kuwa ka kashe ni, ruhi na fansa ce a kansa." Kan bindiga ya buga mata a kai sai ta silale a gunta sume. Kai kwamo ya shiga yana fusgar da iska. Ya ɗauki minti 10 kafin ya ɗan samu natsuwa kaɗan a ransa. Sai ya ce su ɗauke ta su maida ta cikin ɗakin su su rufe. Haka ya tafi gida zuciyarsa cike da ƙuna. Mami sai ƙarfe 11 na dare ta farka ta shiga kalle-kalle. Ta tabbatar a asibiti take. Siririn hawaye ya sako mata ta yarda da cewa abin da ta shuka shi ta fara girba. Abba na zaune yana gyangyaɗi. Momi ta kira sunansa cikin disashewar murya, kamar a mafarki ya ji ana kiransa. Sai ya farka firgigit ya shiga yi mata sannu. Likita ya kira ya zo ya duba ta kana ya ce a bata abinci da magani, sai ya wuce. Abba ya tallafa mata ta tashi zaune kaɗan. Ti mai kauri ya haɗa mata ta sha, sai ta sha magani ta koma ta kwanta. A haka Abba ya ci barci a zaune, ita kuma ta kasa rantsawa tana tunanin makomarta in ta mutu ba tare da ta nemi yafiyar su inna ba. Imran ya kasa barci sai juyi yake tunanin Fadila ya kuma damun zuciyarsa. Sai ya miƙe ya ɗauro alwala ya gabatar da sallar nafila. Sai misalin ƙarfe 3 ya kwanta cike da tunanin Fadila da halin da take ciki. Abiya Algeria. Abi ya jinjina maganar Azra, ya yi shiru na 'yan sakanni. Rasa abin da zai ce masa yayi.
Daga bisani ya nisa. Azra, kamar yadda na jikin ba mu ummin ku amsa cewa ku ne dangina, to ba ni da wasu dangi sai ku. Kar ki sake musayar magana da mahaifiyarki, kin ji? Azra ta gyaɗa masa kai alamar i. Sai miƙe ya fita yana mai son tunawa wasu abubuwa, amma ya kasa har ya nufi ɗakinsa. Yana nazari sai da ya ji kansa ya fara masa ciwo. Kana ya haƙura da tunanin ya miƙe ya shiga toilet. Bayan sallar isha'i Muslim ya zo, amma Azra ta ƙi fitowa. Ƙarshe hirar da Arif ya yi har tsawon misalin ƙarfe 10, kana ya tafi cike da damuwar rashin ganinta. Ummi ganin Abba bai bi ta kanta ba, sai duk hankalinta ya tashi. Tunawa da ta yi akan fushin Allah da take jefa kanta yasa ta sauko ta nufi ɗakinsa domin ta bashi haƙuri. Tana shiga ta same shi zaune bisa gado yana aiki a cikin system. Zama ta gefen gadon ta langaɓe kanta gefe tare da rawar da ido kamar za ta yi kuka. Abul Azra, ka yafe ni, sharrin sheɗan ne da kuma son ka da yake ɗawainiya da ni a zuciya. Zan kiyaye, ba zan sake haka ba. Nuri Hayati. Samira, ba tun yau kike wannan maganar ba. Akan ba za ki sake ba. Kullum wannan ne matsalar mu. Kin kasa fahimta ta. Ya kamata zuwa yanzu kin gane waye mijinki. Inda ina sha'awar ƙara aure, da tuni na ƙara. Kishinki ya fara bani tsoro, dan kina son jefar yaran mu cikin damuwa. Yana maganar yana aikinsa a system ba tare da ya kalle ta ba. Mahabubi, kaman uzuri kamar yadda ka saba yi min. Ni mace ce mai rauni, ta yi maganar tana fidda ƙwalla. Samira, bana son kina min asarar hawayenki, domin kin san ni din mai yi miki afuwa ne a koda yaushe. Ba fushi ne da ke ba, kawai na baki rata ne ko za ki gane kuskurenki. Ya rufe system ɗin ya jawo ta jikinsa ya shiga share mata hawaye. Daga haka kuma suka ci gaba da faranta ran juna tamkar babu wani saɓanin da ya shiga tsakaninsu. A koda yaushe yana da kyau mata mu riƙa yi wa mazan mu uzuri bisa wasu abubuwa, musamman in suna ƙoƙarin ba mu soyayyarsu da kuma kulawarsu. Mu zama sanyin idaniyarsu da tattausan lafazi. In kin yi masa laifi, ki yi amfani da sigar da kika san zai sako, ba wai ki ɗauki fushi ko ki ce ba za ki ba shi haƙuri ba. Da yawan mata sukan samu matsaloli da girman kai da suka azawa kansu akan rashin ba mazajen su haƙuri in sun yi masa laifi. To ki sani, in kin kasance mai sanyin zuciya kina ba shi haƙuri, to shi ma zai kasance mai kiyaye ɓacin ranki. Maza kullum su ne a saman mu domin girma ne da Allah ya riga ya ba su. Mu a matsayin mu da muke ƙarƙashin su, biyayya ce zai sa mu samu damar juya akalarsu. Babu boka ba malam. Allah ya sa mu gyara. Jabir yana kwance a hotel ɗin da ya kama, tunanin twins ya cika masa zuciya, musamman hoton fuskar Azra da yake ta masa yawo a ido. Yana kwaɗayin sake ganin su, yana son kafin ya bar ƙasar ya san inda suke, yana buƙatar son sanin asalin su. Da tunani barkatai ya raba dare, daga bisani barci ya kwashe shi. Najeriya, washe gari, Gwadabe Road. Ami ce zaune gefen gadon Abba tana riƙe da wayar ta, fuskar ta cike da damuwa. Abba kuma yana tsaye yana sanya maɓallin riga. Hajiya Hindatu, kin zo kin zauna kin tasa ni a gaba da kallo ba tare da kin ce komai ba. Kuma ga dukkan alamu akwai magana a bakinki. Ami ta ɗago kai cike da fuskar tausayi. Abban Abdul, lamarin Fadila ne yake damuna. Tun jiya ina neman wayarta ya ƙi shiga. Alhaji, ina ganin tana cikin wani hali. Jiya na yi mugun mafarki da ita wallahi, yanda daga rana haka na ga dare na kasa rantsawa. Dan Allah ka shiga cikin lamarinta, kar ka watsar da ita. Wani kallo shekeke Abba ya mata. Hindatu, na lura so kike yi mu saba akan Fadila. Kar ki ƙara kawo min zancenta, na gaya maki. Ki tashi ki bani guri tun kafin ki hargitsa ni. Ami ta miƙe ta soma tafiya sai da ta isa bakin ƙofa ta jiyo. To ni ina so ka bani izini na bincika inda ‘yata take, tunda ba da cikin shege na same ta ba. Ba zan iya wofintar da rayuwarta ba. Tana gama faɗar haka ta fice abinta. Abba ya bi ƙofar da kallo zuciyarsa cike da damuwa. Tabbas ya damu da lamarin Fadila, amma yana ganin har yanzu duniya bata koya mata hankali ba. Amina fita ta nufi ɗakin Abdul. Ta soma bugawa. Abdul yana cikin shirin tafiya makaranta. Ami, gani nan, ka buɗe min, za mu yi magana ne. Da sauri Abdul ya kai kallonsa ga Imran. Cikin sauri ya ƙarasa shirin ya isa zuwa bakin ƙofar. Ta buɗe ya fita ya jawo ƙofar. Abdul, har yanzu ban samu wayar Fadila ba. Abin ya fara tsorata ni. Ina gudun kar wani abu ya same ta. Shine nace ko za ka iya bincika mana wurin 'yan sanda ko za mu samu labarin ta. Ta yi maganar cikin damuwa. Shiru yayi na 'yan daƙiƙa. Ni ma abin ya soma damuna, amma ina ganin zan je gidan Anti Aliya zan amshi lambar Nurse Sa'a dan ƙarar Anti Aliya ce, sai mu ji ko tana can Abuja ne. Yauwa, da ko ka kyauta. Ka yi ƙoƙari in zaka makaranta ka biya ka amso lambar. To amin, Allah ya sa dai lafiya. Amin. Sai ta wuce tana jan kafa, ranta cike da tausayin yarta da bata san halin da take ciki ba. Fadila sanyin asbahi ya farkar da ita daga suman da ta yi. Tana kuka sosai, sai dai babu sauti, muryarta ta dishe saboda sanyin tiles da ya shiga jikinta.
Sai da gari ya yi haske tangaras kafin suka buɗe ta, suka kwance mata hannu tare da bata abinci bisa cika umarnin Nura. Jikinta na rawa ta soma cin abincin ba tare da ta wanke baki ba, dan rabanta da abinci tun shekaran jiya da suka ci tare da Imran. Tana ci tana kuka domin abinci babu daɗi, cin yunwa kawai take masa har ta gama ci. Ta kwance ɗaurin da suka yi mata a ƙafa, ta shiga toilet tana ɗan gashi. Alwala ta ɗauro ta zo ta sanya hijab ɗinta, ta zauna ta shiga rama sallolin da ake binta. Tana idarwa sai ga Gamzaki ya shigo yana mazurai. Wani mugun kallo Farida ta yi masa tana cika tana batsewa. Ke taso ki zo, ki share mana ɗaki, ki wanke mana kaya, sannan ki ɗaura mana abinci don maciya ne mu daga ci sai kashi. Ya yi magana yana dariyar shaƙiyanci yana shafa cikinsa sai ya fita. Wani guntun dariyar mugunta Fadila ta miƙe cike da ƙarfi a jikinta, ta zare hijabinta tana wani wulƙita idanuwanta wanda suka sauya kala zuwa gidan. Tafiya take kamar doki babu kwaɗin gishi, wani sabon ƙarfi ne ta ji sai ta fita zuwa falon. Ta tsaya tare da kama ƙugunta tana kallon su ta baya. Ɗaya bayan ɗaya suna kallon TV suna shewa, duk ba san da fitowarta ba. Toshe kunnenta ta saki wani gigitaccen ƙara wanda ya fito da amsa kuwa da amo mara daɗi. Gaba ɗaya suka tashi, kowa ya shiga neman wurin mafaka domin sun ji ihun kamar tarar aradu. Duk ƙofar da suka taɓa a kulle take gam, jikinsu yana kakkarwa. Wani dariyar shaƙiyanci ta saki tana ƙyaƙyatawa, gaba ɗayansu duk suka mai da ido kallon su gare ta cike da tsoro da mamaki. Fadila ta samu guri ta zauna bisa kushin, ta ɗaura ƙafa saman center table, fuskar ta a tamke babu annuri. Gamzaki ne taho da azama, ke tashi a gun nan kafin ɓallaki. Ya magana a tsawace. Bai rufe baki bai ji saukar mari gau a kuncinsa, sai kuma ya shiga jin saukar duka ko ta ina. Sauran ma suka fara jin saukar duka sai suka sanya ihu domin jin azabar dukan. Duk ihun su iyaka falon ne, babu wanda yake jin su. A gigice dai suka dawo gabanta suka zuƙunna suna kuka. Da hannu ta nuna Gamzaki ya miƙe tsaye, ya je jikin bango ya shiga kuma kanta. Nan take fashe ya shiga zub da jini. Sauran ma duk haka ta musu saboda tsananin azaba sai da duk suka saki fitsari a wando. Miƙewa ta cikin daka tsawa ta ce da muryar da ba nata ba, ku zo nan dukan ku. Da gudu suka zo jikinsu na rawa. So nake duk ku share min gidan nan, ku wanke ko ina, sannan ku zo ku ci abinci da zan dafa muku. Jikinsu na bari suka tashi suna rige-rige har suna karo da juna. Kowanne ya shiga aiki ba ji ba gani. Gidan ƙato ne mai ɗauke da ɗakuna kusan biyar da ƙaton falo. Sai da suka yi duk aikin da kafin nan suka dawo suka zube a ƙasa suna rawar baki. Duk sun yi shiru sun wani iri da ka gansu sun wahala sosai. Kallon su ta ɗaya bayan ɗaya kafin ta miƙe ta ɗauko ƙaton wani tukunya ta dire masa a tsakiyar falon. Kabila ne ya shirya masa abincin a cikin minti 10. Gashi ku cinye tas, kar ku rage min komai. Kallon kallo suka shiga yi, kamshin abincin ba daɗi kamar mutum ya yi amai. Cikin su ne ya soma kuka tare da tashin zuciya. Ba za ku ci ba? Ko sai na kashe ku na huta? Jiki na rawa suka fara ci, shinkafa ce fara an cakuɗa ta da manja da gishiri sai uban yaji da aka cika a ciki. Kuma shinkafar kamar an jiƙa ta ne ba dafawa aka yi ba. Da ƙyar suke haɗiya suna ci suna hawaye, sai da suka cinye tas suka zube a wurin suna nishi. Gaba ɗaya cikin su ya kumbura ya soma ƙugi. Gamji ne ya miƙe yana rawar ƙafa zai je toilet. Kai zauna. Ta magana cikin daka masa tsawa. Don Allah da girman iyayenki ki yi haƙuri, in ban yi kashin nan ba mutuwa zan yi, wallahi cikina kamar ana hura wuta. Ya ƙarasa magana yana kuka. Ka mutu mana, ta faɗa da ƙarfi wanda duk sai da suka toshe kunnuwansu. Nan take suka soma jin iska na busa su a haka barci ya ɗauke su a wurin. Fadila miƙewa ta tana wani layi ta wuce wani ɗaki da ta gani a buɗe. Gado ta gani ƙato an lailaye shi da zanin gado, sai kawai ta faɗa ta soma bacci. Abdul bai je wurin Aliya ba domin ya san Fadila ba ta Abuja, ya ce wa Ami haka ne domin kar hankalinta ya tashi. Don haka makaranta kawai ya wuce sai azahar da ya dawo gida. Ya samu Imran yana zaune ya kalle shi cikin kulawa. Uncle, ya kamata kai wani abu akan ɓacewar Aunty Fadi. A gaskiya bana so Amina ta shiga matsala domin kai ka fi kowa sanin inda take, dan Allah kai wani abu akai. Bro, ni ma kullum cikin tunanin wannan lamarin yake. Ina buƙatar sanin halin da Fadila take ciki. Na fi ka damuwa da lamarinta. Amma zuwa dare za mu fito domin in gudanar da bincike akan haka. Yauwa gwara ka motsa. Allah ya kai mu anjima. Amin. Ka amso lambar Nurse A da ka ce wa Ami za ka amso. Ba amso ba domin na san anti bata Abuja. Oke, ba matsala. Tashi ka je ka yi mata bayani. Ka shilla mata wani ƙarya dan na lura ƙarya bai maka wuya, Abdul. Yanzu kuwa zan je kafin ta zo nima nema na, amma fa ni bana ƙarya sai dai na faɗa ba daidai ba. Sai ya fita yana dariya. Ami tana ganin Abdul, yauwa yaro na, zo ka bani labarin ya kai da Sa'adatu. Ami, na kira ta ban same ta ba. Wayar a kashe. Kin san in suna aiki ba sa amfani da waya. Yayi shiru yana sauraron me za ta ce. To shikenan, ni dai wallahi na kasa samun natsuwa. Ɗazu na waya da Kausar, ita ma ta ce ba ta samun wayar Farida.
Ami, ki daina ɗaga hankalinki, insha Allah tana cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, tashi ka ɗibo abinci ka ci. To masu saurare, a nan za mu dakata. Amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment. Bismillah.